Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ajalin So kashi na 65. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, muna mai farin cikin gama littafin da muka dinga kawo muku mai suna Rayuwarmu na marubuciya Lubna Sufyan. Muna godiya da farin cikin bibiyanmu da kuka dinga yi a kan littafin nan tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Sannan kuma za mu fara kawo muku sabon littafi a madadin wancan da ya ƙare mai suna Ni da Abokin Babana, wacce marubuciya Jidda Lawals ta rubuta. Da fatan za ku ba mu haɗin kai da goyon baya, amin summa amin. Kada dai ku manta, ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake muku fatan alkhairi. Ita kuwa Banafsha tana fita farfajiya gida suka haɗe ido da shi, kau da kai ta yi da sauri ta kwama hijabi. Ya buɗe mata ƙofa ta shigo, suka fice gaba ɗaya daga gidan. Yamma ya fara rufa sosai, ko'ina yana busy. Ganin ya nutsu yana tuƙinsa ya sa ta jingina kai cikin tunanin shi. Gaba ɗaya mutum ne shi mai kirki, tun daga ranar da ya taimake ta a hannun masu garkuwa da mutane ta soma gane hakan. Ko zan roƙe sa ne ya mai da ni makaranta in na haihu, don gaskiya na gaji da zama a waje ɗaya. Ta yi nisa a hakan ba ta lura ba ta ji ana jan gate. Oh my God, ta rantsa ido ganin ɗaya gidan nashi suka shigo. Ya yaushe za mu je gidan su Hajiya? Kuma ta ce ba ka son ziyara, ko za mu je yanzu? Wani kallon rainin hankali ya mata salon ta gane. Ya san me take nufi tare da ajiye wani muskilin murmushi ya ce, kar ki yi ma Hajiya ƙarya. Da gidana sai ina zuwa gidan wasu, to ba za mu je ba. Sauko daga mota yanzun nan, ni zan shiga ciki. Tun kafin ya sauke ƙafarsa waje ta yi raurau da ido kamar za ta fashe da kuka. Yaya, to me za mu yi a nan ɗin? Bai kula ta ba sanda ya zago gefenta ya sunguce ta a hannu. Suna takowa ciki ya ce, to haƙƙina za ki bani a nan ɗin. Ta ce no, ni kam wayyo Allah, ta shiga wulla ƙafa kamar da gaske ba ta so. Straight kan gado ya ajiye ta a yayin da fuskar su ya gogi juna suna haɗe ido ya ce, ko kuma akwai wani abu da yake so? Kin san nan gidan nan da yayi babu komai ko? Tuno da akwatunan ta da ke nan ɗin ta yi, dama akwai abin da Anty Rawiya ta faɗa mata kuma ba ta yi ba. Sai ta gyaɗa mishi kai ya ce, menene wannan ɗin da kika bari a nan ɗin? Ta ce akwatina ne. Ok, ya faɗa tare da miƙewa don ya nufi inda zai samo mata shi. Yana fita ta cire hijabinta ta yi gefe da shi. Yau gidan tsaf take kamar a tsaftace ne, kowa ya tsaftace ba ta sani ba. Hakan ya ba ta dama ta dinga buɗe wardrobe ɗin tana fito da jakankunan nata tana bubbuɗewa. Komai a shirye yake kullum, haɗin da Anty Rawiya ta bata ta ɗauka. Tana juyawa tana tunanin yadda za ta samu kasko kuma abin da za ta sa wuta a cikin turaren. Tunanin hakan ya sa ta sako kicin, wani hard silver cover ta ci nasarar samu. Ta ɗebo electric charcoal ta taho da su a gurguje ta yi wanka ta dawo ɗaure da towel. Ba ta shafa komai a jikinta ba ta kunna wutar ta baɗa masa ƙullun turaren nan ta yi tsuguno a kai kamar yadda anti ta gaya mata. A lokacin kamar za ta tashi a kai don kuwa da yake kutsa ramin ko'ina na jikinta Yana shiga har wani iri take ji, amma daga baya daɗi ta soma ji yadda ta ji kamar jijiyoyinta ake tausasawa. Tsaf ta gama ta tashi da shi ta kai kicin, za ta kashe ta ajiye silba ba ta lura da shi a bayanta ba. Ya ce, "Menene wannan?" Sai ta juyo a ɗan firgice, "Babu," ta faɗa tana daɗa jan ɗaurin towel ɗin ta sama. Tuntuni tana yawo a haka, amma ba ta ji harɗewa ƙafa ba sai yanzu da ta ga irin wani kallo da yake jefa mata. "Tunda ba za ki faɗa min ba, zo ki karɓi abinki." Ya ɗago mata ledar abubuwan da ya siyo mata. Tana ƙarasowa kusa da shi, kawo hannun take da wuya. Ta ji ya sunkuce ta inda ba su tsaya ko ina ba sai ɗaki. A kan cinyarsa ya ɗora ta, ya ce, "Ki gaya min me kike yi da wancan abin?" Ta ce, "Wani abu?" Ta tambaya, "Wani abu?" Ya ce, "Electric charcoal mana da kuma silver plate, ai tun saukowar ki na ganki, ke ce baki ganni ba." Shiru ta yi bata amsa ba sai ma daɗa sunkuyar da kai da take yi. Taɓa baki ya cikin wani muskilin dariya ya haɗe da gyara mata zama saman cinyarsa. Hannayensa ya sa yana riƙe fuskarta. Numfashinta take ji yana neman ɗaukewa jin yadda yake taɓa mata fuska. Ta yi raurau da idanu kamar za ta saka mishi kuka ta ce, "Yaya Mohan, da gaske ban sani ba, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni." Dariya ta bashi sai ya sake janyo ta jikin shi ya ɗaura bakin shi a kunnenta cikin raɗa ya ce, "Ni na sani, na nuna miki?" Girgiza kai ta shiga yi tana muskuta fuska. Bata ankara ba ta ji ya kwantar da su ya jiyo da ita suna fuskantar juna. Runtse ido ta yi don bata iya kallon shi a cikin wannan yanayin. Sai da suka gama ba wa junansu farin ciki, gaba ɗaya sai wani ɓaɓɓoye fuska take a jikin shi, shi abin ma dariya yake bashi. Ya ce, "Yanzu tunda muka gano sirrin abincin sai kuma a gaya min amsar ko?" Tambaya ta na ɗazu. Ta ce, "Wani tambaya?" Ɗago ta ya kaɗan yana binta da wani irin kallo ya ce, "Za ki iya azumin kuwa? Kar ki ɓoye min, ki gaya min." Sautinsa mai kamala da nuna tausaya a kanta ya mugun kafa tasiri yanzu a zuciyarta. Uhum kawai ta iya ce mai. Sai ya koma kan filo ya ɗora kan shi sannan ya ce, "Ok, Hajiya Mama za ta turo wata gobe, sunanta Laure, kuma daga yanzu ita ce za ta dinga taimaka miki a ayyukan gidan nan, sai ki zaɓa mata aikin da za ta taya ki. Dan ni ba zan iya ba." Bata bari ya ƙarasa ba ta ɗago tana daɗa rufe ƙirjinta da bargon fuska. Da bargo fuskanta ɗauke da godiya ta ce, "Komai zai tafi insha Allah." Can ya tashi ya shiga bathroom don daga jin yanayin ya san an kira magariba. Daga gefen gadon wayarsa ce ke ƙara kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗauka. Namba ne, don haka ba ta gane waye aka yi kiran ba. Waye mai kiran ba. Tana ɗora a kunnenta wani munafikin sautin murya ta ci karo da shi. Ta yi sallama. Banafsha ta yi sallama, matar tana jin sautin mace. Bata tsaya ba ta ce, "Wace ce wannan?" "Please, doctor nake nema, hand over please." Wani irin bambara ƙwai abin ya mata jin matar ta ƙarashe magana da tsaki. Ita ma tsakin ta saki ta ce, "To baya nan." Kafin ta ƙara buɗe baki bata ji ya amshi wayarsa. Zama ya a gefe yana goge jikin shi yana amsa wayar. So ya ma san wace ce wannan ɗin. Haka kawai ranta ya ɓaci. Sai ta ji ta kasa sauka a kan gadon, haka ta yi zaman gadinsa. Tana jin abin da yake faɗa, shi kuwa lura da ta haura dokin kishi yasa yake juya hirar nashi. First daughter sarkin Kano ce wadda ta kawo malaminta treatment ɗin ciwon zuciya ta hannunsa. Ita ma tun daga ta samu lambarsa take damunsa da kira. Bai taɓa ɗaga ba sai yau ɗin da Banafsha ta ɗaga masa kiran. Fita ya dan kawai ya daɗa zulmata sai da ya gama kafin ya dawo.
Yana gama ajiye wayar kan tebul ya juyo ya kalle ta. Har yanzu tana kan gadon. Ta wani haɗe rai kamar wacce aka shaƙe. Dariya ma ta bashi amma bai yi ba, jalabiyarsa ya ɗago yana sawa zai tada sallah. Ya ce, me haka za ki sa min ido? Wato kika ce mata bana nan ko? Wai ina ruwanki da kiran da ake min ma a waya? Ai ita ta ja min tsaki ta faɗa. Daga kawai na yi mata sallama sai ta ce min wace ce? Ai da jira za ta yi na gaya mata ka je bayi kana wanka. Ta ƙarashe maganar a fusace ta yi ta kau da kai, bata ma san ta yi ba. Dariyarsa ya gintse yana shan mamakinta. Salon neman tsokana ya daɗa taɓa baki ƙasan maƙoshi ya ce, za ki ji da shi. Wannan dai yarinyar da kike gani sarauniya ce ita, gimbiya ce. Ya kamata dai ki san yadda za ki dinga yi da mutane, ya murmushi. Cikin ranta kuwa cewa ta yi me? Miƙewa ta yi ta sauko daga gadon cikin ƙunƙuni ta ce, ai kowa ma gimbiya ce. Ya ce eh, amma ba nawa ba ko? Hararar ma ba ta san ta ina ya ɓullo ba, kawai ta tafi ta bar shi a nan yana faman dariyarsa. Sallar magariba tare da isha'i ya yi sannan ya fita ya bar mata ɗakin. Tuntuni kitsa maganar take a ranta, ta tsani ta ji wata mace a rayuwarsa. Amma kuma ita fa. Dole ne sai ta yi haƙuri da irin wannan kishin. Tsaki ta ja ita kaɗai har ya iso ba ta ma sani ba. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, daddaɗan ƙamshin turaren da ya fesa a jikin shi ta shaƙo. Ɗagowa ta ta kalle shi tana tsaye a bakin ƙofar, hannun shi a cikin aljihu. Da sauri ta kau da kai ta sa hannu za ta saka hijabinta, ya ce ki ajiye shi. Kar ki saka komai. Ni da ke a cikin mota ne. Bata san sanda ta zumburo masa baki ba tana hararsa. Shiru ya ƙyale ta har ta taso da hijabin a hannu za ta wuce ta bakin ƙofa. Wani irin fusgo ta yi jikin shi. Cikin rinannun idanun nata ya dasa nashi ya ce, ni kika sake turo baki ko? Tana sane zai iya aikata komai, don haka ta soma matso mishi hawaye. Bai haƙura ba ya jona lips ɗin shi da nata. Sai da ya yi mai isar shi sannan ya sake ta cikin wani irin motsi ya juya labbansa. Ai dama na tuna miki abin da ba kya so ne, kuma kullum sai na miki muddin kika turo min baki. To ki ci gaba da turo min baki, za ki gani wata rana. Sai na cire miki labban ma ki huta. Hawayenta na shagwaɓa ta sauke, hannunta ya kama. Suka sako downstairs, ya ɗauki makullin motar shi suka fito. Shi ya buɗe mata motar ta shiga sannan shi ma ya zago ya shiga. Sai da ya kunna motar kafin ya sake riƙo hannunta yana driving yana murzawa cikin nashi. Har suka kai gida. Ɓangaren su Nimra kuwa sosai su Jamila suka famfata, sai dai hakan bai yi tasiri sosai ba sabida zaman Hanifa a tsakaninsu. Da suka fito ne ma suka kuma keɓewa da Hasina, inda take amfani da nazarinta wajen nuna ma Nimra ta kwaci 'yancinta wajen Mohan ta hanyar da bai yi tsammani ba. Ta ji daɗin shawarar kuwa don ta san a ranta cewa Mohan yana amfani da wannan san da take mai ne kuma ta yake azabtar da ita, kuma ita ta ce tana son shi. So tun bayan nan Nimra ta yanke cewa sauya halayenta a gidan nan, tun abin yana damun Mohan har zai dawo ma ya daina damun shi, ya dawo yana fara bashi mamaki. Musamman da aka shigo watan azumi ya ga ya mata magana tana sha masa ƙamshi. Still kowa dai ya ci gashin kansa haka take gani. Ta ranar da ta tsige shi a idanun Banafsha cewa wato ƙwailarsa ta yi ciki, ya ɗauko mai aiki bayan shekara 6 tana bin shi ya ƙi ya ɗaga mata ƙafa ko da ya kai mata mai girki ne.
Bayan nan bata sake taro wani magana ba har sai ranar da ya kamata tana zaga bayan gidan a ɗakinta. Da ya bincika sai ya ga tarin kwali na pizza a ɗakin, alamun ba ma azumin take yi ba. Ranshi ya yi mummunan ɓaci, amma da shike ta sauke kai, ta karɓi laifinta, sai ya saka mata doka a kai. Ita azumin ne ba ta iya shi ba. A rayuwa banda shi Mohan da ta zo gidansa, babu wanda ya taɓa saka ta a gaba ya ce ta yi azumi. Yanzu da ta san ya gane ba ta yi, gaba ɗaya ta san zai yi wuya ta sake yaudarar shi. Kawai sai ta fara ɗora niyyarta tana yi. Ranar farko kamar za ta wulla, aiki ma kasa yin shi ta yi, ta kwana nan ta tashi a can. Ga shi Banafsha ta ce mai aiki ba za ta yi mata girki ba, ita kuma Nimra ƙyamarta take ji. Daga hantara sai tsawa. Shi kuwa Mohan hankalinsa a kwance, wani lokacin Nimra za ta gansu suna soyewarsu. Cikin kwana biyun haka Banafsha za ta taɓa ƙayatattun girki su ci tare ko yana ba ta a baki. Wani lokacin in yana nan har kicin ɗin yake shiga ya taya ta girkin. Daga haka shakuwa mai ƙarfi ya fara dasuwa a zuciyar Banafsha. Ta ma mance gaba ɗaya su biyu ne a cikin gidan mata. Yanzu haka yana ba ta cikakkiyar kulawa, ko abinci yanzu a plate ɗaya suke ci har ta fara sabawa. Bayan an yi buɗe baki da sahur ko da yaushe tana jikin shi. Ranar kwananta haka za ta manne a jikin shi, ranar da ba nata ba, ba ta ganin shi. Wani bin ko ya fara barci haka zai tashi ya bar ta. Ana cikin haka duniya na kai ma Banafsha, har tana jin ita ce da miji a gidan. Kwatsam Nimra ta fara fito da wani hali wanda ya fara ɗaure mata kai. So take da ta dasa mata wani zargi a ranta game da Mohan. Sai ta rinƙa nuna kamar Mohan yana cutar da ita, yana raya ta ita Banafshan sabida cikin da ke jikinta. Bacin daga gefe Nimra ba ta nuna masa tana ganin komai game da su, bari ma hakan ya dame ta. ‘Yan kwana kaɗan ya rage a gama azumi. Lokacin soyayyar Mohan ya fara ɗauke ma Banafsha hankali. Abubuwa ne suka fara juya wa Nimra baya. A kullum in ta zauna takaicinsu take ji a cikin ƙwaƙwalwarta. Sai ta ce wannan wata irin daƙiƙiyar yarinya ce. So ya fara rufe mata ido kamar ma ba ta hawa kan layin da nake ɗora ta. Ga baƙin cikin Mohan ya sa mata ido a kan azumi, bari ma yanzu da fannin abinci Banafsha ya fi damunta. Kusan sati 3 dai sai dai ta ci pizza ko wani abin daban. Sau da yawa Mohan yana mata ta yi abinci. Sau 100 takan ce masa ta fi ƙarfin abincin Banafsha idan ya bata. Shi kuwa tausaya mata yake don ya fi kowa sanin da wuya ta iya dafa indomi. Bai yi ruwa tsalala ba ko ya yi wani ɓacin. Ranar wata Asabar, kowa na gida hatta Mohan bai je ko ina ba. A sabon salon halayen Nimra wani saran bankama da wani tsine-tsine da ta samo da fankama a cikin gidan nan. Dama tsakaninta da Banafsha babu sauƙi, sai in tana so ta juya ta ta wani ta yi wani tunanin wani abu ne take mata sauƙi. A wannan ranar Nimra ce zaune a gefen kujera da Mohan ya zauna yana kallon wani program. Lokaci na shan ruwa ya kusa, sai ga delivery man ya kawo ledojin kayan a ciye-ciye kamar yadda ya saba yana kawo mata. Da su za ta sha ruwa tana jerowa a plate. Kallon takaici kawai yake binta da shi, don ya ji bakinta ya ce baby, don ya ji bakinta ya ce baby. Ta ɗago cikin ƙasaita ta yi masa kallon menene. Yanzu an sauya miki wannan abincin naki da cikin ɗin nan da kike da fried rice ko za ki ci? Ba jan layi ta ce, ƙwarai kuwa in aka sauya min zan ci da gudu ma.
Saboda na gaji da wannan da nake ci. Dama abin da yake so ya ji kenan daga wajenta, sai ya ce, "To zan sa a yi mana yau." Ta cewa kenan zai yi. Ba yabo ba fallasa ya ce, "Banafsha." Ji ta yi kamar ta kwaɓa masa malmalelan fizzan nan da ta ɗauko a fuskar shi. A masife ta ce, "Allah ya sauke na ci kayan wata yarinya tarin ƙazanta da majina, amma lallai ka raina min wayo. Yau ai kai ma ka san me kake kaiwa cikinka." Zai yi magana ta tsare shi da tsaki, daidai sakowar Banafsha kenan sai ya ja bakin shi ya shiru. Nimra sai habaici take cikin kunkuni har da cewa ƙamshin girkin Banafsha amai yake sa ta, dama dauriya take yi. Ita kuwa Banafsha kicin ta nufa kamar wacce ba ta da laka, ta fara ɗora musu abincin buɗe baki. Fried rice ne kawai ta haɗa, ta yo ta haɗa musu da wani couscous jollof wanda ya ji haɗin alfarma. Wato shi couscous dama in aka yi shi da fresh soyayyen kifi to ba ƙaramin aika saƙonnin daɗi yake ba. Nimra na zaune ta cika masa baki ga ƙamshin da ya buso su. Ba ta so ta bar wajen kar Mohan ya ga kamar ta yi ƙarya. Haka Banafsha ta zo ta sake wuce ta. Bayan ta ajiye masa filet ɗin dabino a gaban shi, sai ta haura sama domin sauya wanka ta aiwatar da sallar magariba. Shi ma ana yin kiran sallah ya yi abin da zai yi ya fice. Da shike dabino ne in ya ci biyu to ita ma Nimra huɗu take kaiwa baki. Haka ta kasa tashi sallah, kayan ciye-ciyenta ta sa a gaba tana ta ci. Da ya dawo yana kallon ta ko ta yi ba ta yi mishi ba, banda ma hararsa da take yi sama-sama tana jefa pizza a baki. A yadda take ci ko bismillah babu, gani take in ya sa hannu zai rage mata yawan abin ne. Banafsha ce ta wuce kicin ɗin bayan ta kimtsa kanta cikin wani dogon gown baƙi mai kyau mara hannu, kanta ta yi fakin ɗin shi a cikin hula. Tsaye ta yi tana kan shirya abin da ta girka a filet kamar yadda ya sabar mata a yanzu. Filet ɗaya take saka musu su ci tare. Shigowarsa ya ƙare ma kicin ɗin kallo da kamar ba zai ce komai ba. Sai ya ce, "Iyakar girkin kenan?" Ta ce "Mm." Sa hannu ya yi ya karɓe ta da tire ɗin ya fito da shi falon. Ba tantama zaman Nimra a nan ne ya ɗaga mata hankali tunda ta je ta yi serving ɗin shi. Sauran kayan coleslaw da drink ɗin ta zame ta bar shi. Ta koma kicin tana goge-goge. Shi kansa ƙamshi da yanayin da ya kalli abincin ya gama kashe shi. Bare Nimra da tuntuni take ji kamar in bata ci ba za ta riga ta mutu ne a nan take a wajen nan. Amma da ya shigo da shi cewa ta yi aikin banza gayyar reni, maimakon za ka fita ka siyo ko ka aiki direba ya siyo maka. Ya ce ko ni dai in za ki ci ki sauko ki sa hannu mu ci. Wani tsaki ta buga ta ɗau remote, shi kuma kalciri ya ɗaga. Ba shi da wani zaɓi don haka ya fara ci shi kaɗai. Tana ji tana gani yana ɗiba tsabar kwaɗayin abincin har ji ta yi kamar an washe wanda ta ci a cikinta, yanzu cikinta ya zama kamar rijiyar da aka yi mata yasa. Ya bar mata kawai 'ya'yan hanjinta ne kawai tsabar yunwar da take ji da kuma kwaɗayin wannan abinci da Banafsha ta haɗa. Shi kuwa cikin santi na abincin nan har wani lumshe ido yake yana kallonta, yana ƙifta mata ido. Yana mata alama da ta so su ci sai dai ta yi tsaki kawai ta harare shi ta juya. Can da ya ji cikinsa ya ɗauka, tuno da wayarsa a ɗaki tuntuni ya sa ya dakata ya bar sauran abincin a plate ya tashi ya tafi domin ɗauko wayar shi. Wa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.